Wata mai albarka, watan Rabiu Awal, muka kawo shawara ya kamata a ce mu mata mu ƙungiya ta zauna ta yi murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muka yanke shawara kuma muka sanya rana, muka ce a zo a gaya masu alfa jawara waɗanda suke da haƙƙi da wannan wuri, za mu zo wannan wurin mu zauna domin mu ma mu nuna farin cikin mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wuri ya tashi daga gidan kwano, daga filaza gidan dutse, ya zamo wurin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda an taho an zauna saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muka yi kira, alhamdulillah, dama abin da ake so yan uwa su haɗa kai. Ina ganin a wannan zaman da muka yi, muna tare da Munazzamatul Fityanul Islam, muna tare da Nasarul Islam, muna tare da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke yake da suna cikin wannan tafiya ta mu. Mun gode musu, mun muku murna da zuwanku. Kuma sannan kowace ƙungiya da take ciki wala fara, alhamdulillah, mu ma muna tare da ita. Munazzama lokacin da aka farfaɗo ta, farkon wa'azin da aka fara nata, ni shugaban majalisa ta wannan ƙungiya ta tafiya Fityanul Islam, ni ne alaramma na Munazzamatul Fityanul Islami farko farkon wa'azi. Duk wanda aka fara farko farkon wa'azi da shi ya san da haka. Muna tare ko? Kuma ga ni cikin Fityanul Islam, Ansarul Faila, ga ni shugaba a Nasarar Islami, muna memba, da sauran dukkanin ƙungiyoyi muna tare da su, kan mu haɗe yake, ba wai mun ware ba ne muna cewa kaza. Da haka kuma muna kiran ku matasa, muna tare da shugaban agaji namu, darakta aka cewa kenan ko, shine Alhaji Sufiyanu Alhaji Talha Kamba. Sannan kuma muna tare da sakatare namu Alhaji Khalilu Alhaji Haya Kamba, da ciyaman na wannan ƙungiya shine Malam Babangida, gashi zaune, da kuma ma'aji Alhaji Lawali Alfa, gashi can zaune, da sauran mataimaka. Khalifa Bakari na Malam na Kano bai samu ya hito ba, na san dai saboda wata lalura, shine an mataimaki na sakatare, da Malam Hamza Sa'idu, shi ko menene da discipline, da Malam Shehu, duk ga sanan dai baki ɗaya mun taru mai mauludin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe muna kira duk wanda yake sha'awa da wannan ƙungiya tamu, muna kira shi zuwa a taimaki addini tare da shi. Ya manufanmu yaɗa addinin Allah, kuma muna tare da kowa. Manufanmu yaɗa addinin Allah, sharan masallaci, ginan kabari, gyaran makabira, gyara wurin wa'azi, gyara sahun masallaci, taimakon wanda ba shi da shi zuwa wajen wa'azi. To abin da ƙungiyarmu kenan take kira zuwa ga duk wanda yake buƙata. Muna tare da shugaba gashi nan Alhaji Sufiyanu, a je a gansu, in ɗinki za ka yi a ɗinka maka yunifan. Da yake muna tare da masu ƙoƙari, masu taimakon addinin Allah, wanda su samu su bai bar su ba, shi da Alhaji Khalilu, ga arziki, ga karatu, ga taimako, kowane yana yi. Ga shi yake da suna, ga kuɗi, ga karatu, ga taimako. Da muka zauna wannan mitin, shawarar da na kawo, na ce bai dace a ce za mu yi abu don annabi ba kuma a ce mu je mu yi roƙo. Ba za mu yi roƙo ba, muna dai da ikon yin wannan abun. Da haka mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu mu yi wannan abun. Take yake wani ce ya ba da 20,000, wani ce ya ba da 15, wani ce ya ba da 10, wani ce ya ba da 5, wani ce ya ba da 2, har da ɗan agaji ɗan ƙarami sai da ya ba da 500. To da roƙon na aka yi da abun ba zai dawwama ba. Dama abin da Qur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum. Da kawunanku da dukiyarku za ku taimaki addinin Allah. Idan ka ce wani jikinka ɗaya za ka sa ba tare da dukiyarka ba, ba Yin taimakon addinin Allah kuma.
Wata jahadu bi amwalikum sannan wa anfusikum.
Wa anfusikum. Dukiyar ku aka fara faɗi, dukiya aka fara faɗi, sannan ka sawo kanka. To dukiya na haka ita ce aka fara gabata, ita za ka fara bayarwa. Amma idan za ka zauna mitin ka ce bari a rubuta takarda a je a ce a yi roƙo, to kai ba addini kawai hidima ba, ɗan roƙo kake. Da haka kuma abun nan tabbas idan ka yi shi, kaga ba za ka samu wani lada babba da yawa. Don haka Allah shi kiyaye mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna godiya ga kowa da kowa da ya taho. Ƙarin jin daɗi na, ko da na wannan wurin a farko farko ya nasarar islami na gani zaune a wannan wurin su Alhaji Sufiyanu Ɗakin, na ce to ƙalubalen ku Alhaji Sufiyanu Ɗakin, kaga dai mu dai mun kawa mun ce za mu yi mauludi, da haka kuma ku yi ƙoƙari ku ce ku yi mauludi. Albaja rana ne yana jina, in Malam Kasim ya shi ma yana jina. Da haka kuma ya kamata a ce kun samu ku yi naku mauludi kamar yadda mu ma muka yi namu. Allah ya taimake mu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe jin daɗi na, kowace ƙungiya da take cikin ɗariƙa babu wadda ba ta taho ba. Ga munazzama nan, ga Nasarar Islami nan, ga Fitiyanu nan, ga Islahu nan, ga Ansarul Faila nan, ga ɗa'ifa wadda ma ba ku santa ba, Ɗa'ifatul Mubaraka, wadda ƙungiya ce wadda muke da ita da ni da su Alhaji Yahuza Gurmen da su Zakiru Ɗanjima da su Malam Shafi'u da su Alhaji Bello Nana da sauran shi, wadda ita ma kanta ba ku santa ba, wasu ba santa ba, sun santa. Da haka alhamdulillah muna godiya, Allah ya saka mu kowa da alheri. Bisa yadda aka ba da sanarwa, kamar yadda Alhaji Habibu ya yi magana, insha Allah za mu dakata daga nan. Ya kamata a ce lokacin da aka sanya mun tashi daidai wannan lokacin. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gidansa lafiya, Allah ya karɓa mana wannan taro, Allah ya maimaita mana albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da tsarin da aka yi, an tsara cewa za yi karatu, to amma malamai sun taho, kaga babu damar yin karatu saboda lokaci ya rage. Saboda maudu'in da na so in yi, tsinuwa, sunan taken shi kenan, tsinuwa ta tabbata ga wanda ya ce iyayen manzo Allah suna wuta. Da maudu'i na kenan, amma saboda babu wani lokaci, dan haka insha Allah wani lokaci idan muka haɗu zan yi wannan maudu'in bi iznillahi ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma salli ala sayyidina
Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.